إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا يمتشن 22 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1446. Ci gaba da karatunmu na tafsiri, muna suratun Nisa, sura ta 4, za mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتهية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله سبحانه وتعالى ya shigo da wani zance, shine wa idza huyitum bi tahiyyatin, kuma idan an gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, kuma da gaisuwa da mafi kyawu sama da gaisuwar da aka yi muku, aw rudduha, ko kuma ku mayar da kwatankwacin ita gaisuwar da aka muku. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba, domin Allah subhanahu wata'ala ya tabbata ta fuskar zantowarsa hasiban, mai lissafin ayyukan bayi gaba ɗaya. Duk abin da bayi suke aikatawa na abin da ya shafi aiki, na abin da ya shafi magana, abin da yake bayyane, abin da yake ɓoye, to Allah yana lissafa da shi, ba abin da yake boyuwa gare shi subhanahu wata'ala. Bacin Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani game da umartar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya fita zuwa ga jihadi, zuwa ga yaƙi, ko da kuwa hakan ya bayi zuwa ga shi kaɗai zai yaƙin, to yayi, Allah yana tare da shi. Aikin wani bai shafar wani, ba abin da za a hukunta masa sai abin da ya shafi aikinsa. Nuni akan cewa kenan mutum ya rage wa kansa, imma ya zaɓi aiki na alkhairi wanda zai yanta kansa da shi ya tsira, wa imma kuma ya zaɓi aiki na sharri wanda zai hallakar da kansa. Shi yasa ya zo a Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa kullun nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Dukkan mutane sukan waye gari, to akwai wanda yake sai da ransa, wanda yake mai yanta ran ko wanda yake mai hallakar da ran. Akwai wanda zai jefa ransa cikin aiki na alkhairi ya kuɓuta, akwai kuma wanda zai jefa ransa cikin aiki na shari'a hallaka. To sai Allah ya biyo baya da kuma hanya ta taimako da tallafawa wanda suke raunana da gajiyayyu da shiga cikin lamarinsu, da kuma ƙarfafa wanda yake aiki na alkhairi ya zanto a yi ƙoƙarin yin tarayya da shi domin ƙarfafa shi, nuna cewa wannan shi ma aiki ne wanda yake na lada. Wannan ya shafi abin da mutum zai yi da gabansa ko abin da mutum zai yi da harshensa wajen ya sa baki cewa a taimaki ne, ko ta fuskar ba da shawara, kai hatta abin da yake na addu'a ma in mutum ya yi shi ma ya shiga ciki. Ka yi addu'a ɗan uwanka yana cikin yanayi kaza, Allah ya yi masa, Allah ya ba shi mafita, to wanda ita ma a shafa'atul hasana ce, wato ainihin taimako ne wanda yake kyakkyawa. Shi yasa ya zo a Sahihi Muslim min hadisi Abi Darda radiyallahu an, manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa idan mutum yayi addu'a ta alkhairi ga ɗan uwansa a ɓoye ba tare ma ɗan uwan ya sani ba, to mala'ika zai ce kai ma kana da kwatankwacin abin da ka roƙa ɗan uwanka. To duk yana daga cikin ya kullahu nasibun minha. To sai Allah ya biyo baya da batun kuma gaisuwa tsakanin juna da juna, yi wa juna sallama. Wanda wannan duk sabuba ne da suke ƙarfafa alaƙa ta fuskar sanya ƙauna da kusanto da juna da kuma damuwa da lamuran juna da kore dukkan wani abu na ƙaiƙayi a cikin zukata. Domin daman za mu ga ita wannan sura, Suratul Nisa, ta buɗe da bayanin asalin mutum cewa daga tushe ɗaya ne, daga tushe ɗaya ne, wanda wannan tushen sai ya bayu aka samu zumunta tsakanin juna, imma zumunta a sakamakon addini musulunci, wa imma zumunta a sakamakon wata alaƙa ta dangantaka, wa imma kuma a'a zantowar mutum ma mutum, zantowarsa mutum ko da ba musulmi ba ne, to ya shiga yanayin da ya buƙaci a ƙarfafe shi, a taimake shi kan abin da yake na alkhairi, to za a yi ƙarfafarsa. Shi ne Allah ya buɗe sura da cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana 'alaykum raqiba. To ita wannan sura ta buɗe da bayanin asali tushe na mutum cewa daga tushe ɗaya da shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To da haka surar sai ta ci gaba da bayani dangane da ababen da za su kulla wannan alaƙar da ci gaba da wanzuwa da kasancewa. Ta zo da batu na abin da ya shafi aure, da batu na abin da ya shafi abin da za a bayar na sadaki. To har ta zo da batu na abin da ya shafi gado, wanda suka cancanci a ba su gado, da kuma batu na waɗanda suka halarci rabon gada su ma a ɗan ba su wani abu, saboda ƙoƙarin tabbatar da abin da ya shafi at-tawasul wat-ta'atuf wat-ta'aluf wat-taqarub, domin tabbatar da wannan sadar da juna ɗin da haɗa kan juna da tausasawa juna da ƙara ɗaure wannan alaƙar da juna ɗin. To wannan kuma yakan kasance ta fuskoki daban-daban. Yakan kasance ta fuskar kuɗi, ɗaukan kuɗi mutum ya bayar, ya taimaka wanda ba shi da shi, ya tallafi wanda yake gajiyayye, yin kyauta, yin sadaka.
Da sauran abubuwa da suka shafi wannan, da wannan suna kawo soyayya kuma suna gusar da dukkan wani abu na ƙaiƙayi na ƙiyayya. Shi yasa Allah da ya yi bayani kan cewa wanda ya zama da su ba su da gado amma kuma suna da alaƙa da mamacin, amma kuma ba su da gado a ciki, da kuma wanda suke miskinai ne, mabukata ne. To idan an raba dukiyar gadon, to kada a ba su haka, hakan ya sa su ji wani abu a rai, sai ce to a ɗauki wani abu a ba su cikin dukiya, saboda mai wannan alaƙar ta ci gaba da wanzuwa, a samu wannan kyakkyawar fahimta da ƙaunar juna ne. Ya ce wa idza hadara ismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Shi yasa hadisi ya tabbata kamar yadda yake a littafin al-Adab al-Mufrad lil Imam al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sun yake cewa ku rinka yin kyautakeniya tsakaninku da juna, sai ku so junanku, sai ku so junanku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda yake a Sahihi Bukhari da Sahih Muslim, ya ce manzon Allah shi yafi dukkanin mutane kyauta sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To wannan yana daga cikin sababi na wanzuwar da kulla wannan alaƙa ɗin, ko da kuwa wanda yake ba musulmi ba, tunda tushen mu shine Annabi Adam. To sai zanto wanda suka fito daga wannan tushen na mutane, an samu wanda suke musulmai, an samu wanda suke kafirai, an samu wanda suke kuma munafikai. Su musulmai ne a zahiri, amma kuma a fil haqiqa a ɓoye kafirai ne. To da haka kowanne kuma akwai mu'amalar da za ka yi masa, domin wannan mu'amala za ta bayi zuwa gani sassauta wannan adawar da iya bayuwa zuwa ga kusantar juna, imma musulmi din wa imma kafiri wa imma wanda yake munafiki, har ya zanto kuma a kai matakin da yake shine kuma zai bayi zuwa ga ɗaukar mataki na ƙarshe, shine yaƙi. Don kuma nuna cewa duk da an ce a yaƙe su a yaƙin, to wannan kuma bai kore kyautata mu'amala mai kyau gare su bisa tsari na shari'a, hatta ga su kafiran da kuma su ma munafikan, duk da munafikan ne, to amma a yi musu hukunci ga abin da yake zahiri cewa su musulman ne, a mu'amalance su haka a lokacin da hukunci zai tabbata ƙarara a kansu cewa kafirai ne. Amma wannan ko bai kore ɗaukar matakin kare kai daga sharrinsu, an gane ba, don kada su cutar da addini, kada su cutar da musulmai na kirki, nagartattu musulmai. To shi ne Allah ya ci gaba da wannan bayani. Sannan kamar yadda yake kasancewa da kuɗi, wani lokaci kuma zai kasance ta fuskar mai abin da ya shafi aiki da abin da ya shafi magana mai kyawu, da fuskar yin magana, sa baki a taimaki wane don ba shi da shi, sa baki a kuɓutar da wane daga yanayin da yake ciki da sauransu. To sai Allah ya biyo baya da batun ash-shafa'a, an gane da kyau. To ita kuma ash-shafa'a al-hasana ana yin ta ne ga mutumin da ya karara ya tabbata cewa mutumin kirki ne, kuma ya cancanci a taimake shi akan wannan abin domin an zalunce shi. To sai a yi wannan ƙoƙarin da kuɓutar da shi ta fuska ash-shafa'atul hasana, an gane da kyau. To wannan kenan. To sai Allah ya biyo baya kuma da mutum abin da ya shafi gaisuwa da sallama, domin nuna cewa a ita waccan ash-shafa'atul hasana da ake magana a ta keɓanta ne ga mutumin da ya tabbata zaluntarsa aka yi na kirki ne, ba shi ne azzalimi ba. Wanda wani shi ya bayi ma aka kasa shafa'ar gida biyu, ash-shafa'atul hasana da kuma ash-shafa'atul sayyi'a. Wanda ya taimaki mabarnaci to lalle yana da zunubi, kamar wanda ya taimaki kuma mutumin kirki yana da lada, yana da sakamako kyakkyawa. To sai aka biyo baya da mutum sallama, wanda ita kuma wannan sallama ita ta ƙunshi abin da yake zahiri ne. Ko da munafiki ne yake bayyana musulunci, to ka gaishe shi kamar sallama. An gane ba? Wannan kenan. Ko da wani mutum ne wanda yake a mabarnaci, mutukar yana amsa sunan musulunci ya maka sallama, to ka amsa masa sallamar tasa. Mutukar ba da amsa sallamar kuma ba zai bayi zuwa ga barna da yake ciki ta ci gaba da wanzuwa ya samu ƙarfi a kanta ba. To shine Allah subhanahu wata'ala ya biyo baya da bayanin sallama da gaisuwa domin nuna cewa kowane abu ga mahallinsa, ga inda ake sa shi. Wato mutane ba bisa daidai suke ba, kowanne daga cikin mutane ga irin mu'amala da ake masa. Wani ya cancanci a masa mu'amala irin kaza, wani ya cancanci a masa mu'amala iri kaza. To shine Allah ce wa iza huyyitum bi tahiyyatin, kuma idan an gaishe ku da wata gaisuwa. Lafazul tahiyya wato asluhu masdar ne na hayya yuhayyi tahiyyatan. Idan aka ce at-tahiyya, wato ainihin asali daga alhayatu ne, rayuwa. An gane da kyau? Rayuwa. Kamar da ake cewa hayyaka Allah, abin nufi Allah ya raya ka cikin alkhairi. Ai adama Allah hayatak wa baqa'ak, ma'ana fi khair, cikin alkhairi. Adama Allah hayataka wa baqa'aka fi khair. Wannan shi ne abin da ake nufi. Sai ya zanto lafazin tahiyya wannan ya ƙunshi dukkan wani abin da yake zai amsa sunan gaisuwa a kowane yare, a kowace ƙabila, salon da suke amfani da shi wajen gaisa juna, to ya shiga cikin mai attahiyyatu, gaisuwa ne, wanda aslun tahiyya kuma tahayya ne, kamar at-tasliya wa tasliyatu tahib, kamar at-tasmiya. An gane? To sai aka yi idghamun ya'u cikin ya'u, sai zan to mai tahiyya.
Na'am.
To haka tsarin yake na gaisa juna da tsarin gaishe-gaishe. To da haka Allah subhanahu wata'ala sai ya tsara wa wato ainihin su musulmai tsarin yadda za su na gaida junansu, wanda tun daga kan shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kamar yadda hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya gama halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda tsayinsa yana bisa zira'i 60, sai Allah ya ce da shi tafi zuwa ga wancan taron na mala'iku, wani ɓangare na mala'iku, ka je ka musu sallama. To sai ka saurari abin da za su amsa maka sallamar ƙarshe, su gaishe ƙarshe. Wannan abin da suka amsa maka da shi, to zai zama shi ne gaisuwarka kuma gaisuwar zuriyarka. Saboda haka sai ya je ce assalamu alaikum. An gane ba? Suka mayar masa da ainihin wa alaikas salam wa rahmatullah. Shi ya ce assalamu alaikum, su kuma suka kara da wa rahmatullah. To wannan sai ta zama ita ce gaisuwar Annabi Adam da kuma zuriyarsa gaba ɗaya, ko wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan kenan. To sai Allah ya sanya ita wannan gaisuwar ta zamana ita ce gaisuwar da wato ainihin musulmai za su rinka yi a junansu a nan duniya, kuma ita ce gaisuwar da za su rinka yi a gidan aljanna. Kamar yadda Allah yake cewa da'awahum fiha subhanaka Allah wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Wato gaisuwarsu a gidan aljanna ita ce assalamu alaikum.
Kamar yadda ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Wannan a gidan aljanna kenan. Sannan kamar yadda kuma a duniya haka za su rinka gaishe da junansu, kamar yadda Allah ya ce a ainihin fa'iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. Ku rinka sallama ga kawukan. Wannan nuni akan cewa ko da magidanci zai shiga gida, ko da gidan ba kowa, to yayi sallama ya ce assalamu alaikum.
No.
Gaisuwa ce daga Allah kuma albarka. Shi yasa hadisi ya zo a Jami'u Tirmizi in hadisi Anas ibn Malik bi isnadin la ba'as bih, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce, ya kai dan dana, idan za ka shiga gidanka to ka yi sallama ga iyalanka, sai albarka da kasance cikin gidan naka. Kun gane da kyau? To haka kuma abin da ya shafi gidajen wasu suma in an je to sai a yi sallama. Kamar yadda Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. To Allah ya sanya wannan gaisuwar ta zanto tsakanin mu musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, assalamu alaikum. Haka a rinka gaida juna. Ya zo daga sahabi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu.
Amin.
Kamar yadda yake a Sahihi Bukhari da Sahihi Muslim, yake cewa mun kasance idan muna sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, to a cikin sallah din sai mun ka cewa assalamu ala Allah qabla ibadihi, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il, assalamu ala fulan, assalamu ala fulan. Tunda shi assalam suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ya kuɓuta daga dukkan wata tawaya, daga dukkan wani abu wanda yake na aibu, saboda siffantuwarsa da dukkanin sifofi na yabo wanda suke cikakku subhanahu wa ta'ala. Da haka sai ka zanto assalam kuma shine mai kuɓutar da bayi daga dukkan abin da yake da cutarwa subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. To sai manzo Allah ya ce a'a, ba haka za ku rinka yi ba. Ai lalle shi assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Yadda za ku yi idan ɗayan ku ya zauna a cikin tahiya, to ga yadda zai yi: At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Har zuwa ƙarshe. To sai manzo Allah ya koya musu ga yadda za su rinka yin at-tashahhud a sallah in za su yi gaisuwa. Domin assalamu suna ne daga cikin sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sai yake nuni game da falala da ita sallama ta gaisuwa ne. Hadisi ya tabbata daga sahabi Abdullahi ibn Salam bi takhfifil lam, wanda al-Imam Abu Isa Tirmidhi ya fita shi a Jami'ut Tirmidhi, haka al-Imam Ibn Majah ya fita shi a Kitab Sunan, haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya fita shi a Al-Musnad. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce, ya ku mutane, ku rinka yaɗa sallama tsakanin ku da juna, sannan ku rinka ciyar da abinci, ku rinka sadar da zumunta.
Sannan ku rinka sallah da daddare, kuna raya dare alhalin mutane suna bacci, sai ku shiga aljannar Allah Ubangijinku da aminci. Kuma ya tabbata min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, wanda al-Imam Muslim ya fitar shi a Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, na rantse da wanda raina yake bisa hannunsa, hannun da ya dace da shi Allah subhanahu wa ta'ala, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Ba za ku zanto masu imani ko wanda zai amsa sunan imani ba har sai kun so junan. Sai ce, shi ba zan nuna muku ga abin idan kuka aikata shi za ku so junanku ba? Sai manzo Allah ce, afshu salama bainakum, ku rinka yaɗa sallama tsakaninku da juna. Yaji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ku rinka yaɗa sallama tsakaninku da juna. Wannan sai ya kawo a wannan ƙauna da fahimtar juna tsakanin, wanda yana daga cikin manufofi na ita wannan sura da Suratul Nisa. Shi ya sa batun sallama din da gaisuwa ya zo a wannan ɓangaren kamar yadda na ambata. Shi yasa za mu ga saboda matsayi na gaisuwa, za mu ga hatta mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala su ma suka yi gaisuwa, suka yi sallama ne. Suka yi sallama ga 'yan aljanna. Kamar yadda Allah ce, jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Shi yasa hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sun yake ce da ita, lalle mala'ika Jibril yana karanta miki sallama, yana miki sallama. Sai da ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga wannan bushara ce ga ita Aisha radiyallahu anha cewa ɗan aljanna ce. Wannan matsayin sallama kenan. Shi yasa ya zo daga Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, wanda al-Imam al-Bukhari ya ambace shi, ya kawo shi mu'allakan a Sahih al-Bukhari, al-Imam Abu Bakar ibn Abi Shayba kuma ya kawo shi mausulan a littafinsa al-Musannaf. Ammar ibn Yasir yake cewa abubuwa guda uku dukkan wanda ya hada su to lalle ya hada imani. Wato mutum ya zanto mai adalci a karan kansa. Sai ce wa badal salami lil alam, da kuma yin sallama ga duniya gaba ɗaya. Abu na uku shine wal infaqu min al iqtar, da kuma ciyarwa yayin da ake cikin hali na yunwa da babu. Wannan abubuwa rukunai ne wanda in sun samu to sukan tabbatar da imanin bawa, kuma hakan ya bayi zuwa ga bawa ya tsira wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ya zo min hadisi Abdullahi bin Amr al-As radiyallahu anhu, kamar yadda al-Imam Bukhari ya fitar a Sahih Bukhari, haka al-Imam Muslim a Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi aka tambaye shi cewa wata ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un musulunci wadda ta fi bayyanar da alkhairin musulunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sannan ka rinka karanta sallama, ka rinka yin sallama ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. An gane ba? Da ma wanda baka sani ba, saboda kula da haƙƙi na ƴan uwantaka, in dai wani musulmi ne kai masa sallama. Da kuma samu ɗabi'ar da za ta zanto cewa kawai mutane za su rinka yin sallama ne in sun san mutum, in ba su san shi ba kuma ba za su masa sallama sai in ya zai tana da wani matsayi na kuɗi ko na mulki ko na suna ko na wani abu.